'Yan uwa al'umma na wannan gida mai tarin albarka, Kanzil Asrar Kun Fayakun, manya-manyan malamanmu da manya-manyan shehannanmu, shurafa da auliya'ullah da kuma almajirai irina, tun daga farkon lamba, tsakiyar lamba, ƙarshen lamba, ina wa kowa da kowa fatan alkhairi da ke wannan gida. Allah ya sa mu dace, Allah ya saka muku da alkhairi malamanmu da abubuwan da kuke shayar da mu. Allah Ubangiji ya biya ku. Ga wani sirri na dafa'i. Eh, dafa'i ne amma na sharrin aljanu. Ga duk wanda ke fama da jinnu ko ke so ya yi kariya ya samu dafa'i na aljanu, to Allah ya masa wannan sirrin, za a sha mamaki da ikon Allah. Idan jinnin sun addabi mutum ne, don Allah a yi masa. Idan kuma kariya ake nema dai, duka yana yi. Wannan sirri ne ‘yan uwa mai ƙarfin gaske. Wannan hatimi yanda ya gan shi haka, kada ka ƙara kuma kada ka rage, haka za ka rubuta shi da ikon Allah. Wato ‘yan uwa, akwai wani littafi da ake kira Saifi. Eh, manyan malamanmu kun san an san Saifi. Haƙiƙa na san da cewar duk wanda yake malami ko almajiri zai wuya bai san Saifi ba, musamman ‘yan uwa abokan tafiya ‘yan ɗariƙar Tijjaniya. Zai wuya ba a san littafin Saifi ba, littafin Maulana Sheikh Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara masa yadda. To ana rubuta Saifi gaba ɗayanta, ƙafa ɗaya tak. Eh, amma iyaka Saifin banda maguni, sannan kuma banda a can baharu ɗin nan da sauran addu'o'in, iyaka Saifin gundari za ka rubuta ƙafa ɗaya. Sai ka rubuta wannan hatimi ƙafa uku. Sai ka nemo wani turare da ake ce masa dafa'u shayaɗin, yana nan bai da tsada, dududu bai wuce 500, tsadar duniya bai wuce 1000. In ka samo sa, sai ka zo ka wanke wannan rubutu, sai ka zuba wannan dafa'u shayaɗin nan a ciki. Ɗan uwa, in za ka kwanta, ka sha wannan rubutu, ka shafe jikinka na tsawon kwana 3 ko sati ɗaya. Amma ba wai an ce kullum sai ka yi rubutun ba ne ba, saboda tambaya. Idan ka yi rubutun yi ɗaya, ka sa ruwa da dama wanda zai ishe ka tsawon kwana 3 kana amfani da shi, ko kuma tsawon sati ɗaya. Amma mafi ƙanƙantarsa kwana 3, kuma mafi akasarin yinsa ma kwana 3 ne ake yinsa. To insha Allahu rabbi, in dai ka ɗauki wannan kana amfani da shi, da ikon Allah, ka sha wannan tsawon kwana 3, ka sha, ka shafe jikinka za ka kwanta, za ka fito gida kai ma, za ka fito gidan nan kai wa Allah godiya. Kai ko baka fito gidan nan kai wa Allah godiya ba dai kan za ka yi mana addu'a ta alkhairi insha Allahu rabbi, alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sirrin dai wannan hatimi na biyu, idan kuma ya kasance su wannan jinnin ba wai a jikin mutum ba ne, a gida ne, to kuma yaya za a yi? Siga biyu. A rubuta sefin gaba ɗayanta, banda mugunin banda baharu ɗin, iyaka sefin dai. Sai a rubuta hatimin ƙafa uku. Sai a samo bukuru dafa'u shayaɗi da hayaƙi. Amma wannan rubutun da za a yi a jikin takarda ake so a yi sa, ba sai lallai a takarda ɗaya ba, saboda tambaya. Sai a turara wannan takardar da wannan bukuru dafa'u shayaɗin na hayaƙi, sai a rataya a wajen. Insha Allahu rabbi, in akwai jinna a gurin za su bar wajen, kuma in babu su babu yadda za a yi su tunkari wannan guri, muddin wannan laya na nan rataye a wannan guri. Za kuma a iya a rubuta a zuba dafa'u shayaɗin a yayyafa a guri, duka yana yi, babu wanda ba a amfani da shi. To wannan sirri yana kora aljanu da guri da ikon Allah, sannan kuma yana ba da kariya da guri da ikon Allah su kasa zuwa waje, matuƙar wannan sirrin na wajen. Amma da za a samu gwanin iya rubutu ya rubuta sefin a jikin takarda ɗaya, ya yi hatimin ƙafa ɗaya ko uku, amma hatimin ƙafa uku ake rubuta shi. To da hakan Zai ba da alfanu sosai. Amma in hakan ba ta samu ba, za a iya a yi a takarda ko uku ce ko huɗu ce ko biyar ce, ba matsala. Idan babu gun rataya, duk dai saboda yawan tambaya, za a iya a binne a waje, shikenan. In ma kafin gida ne, za ka iya kai takarda huɗu, ka sa ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa. In ma takarda biyar ce ta ɗauka, to za ka iya ka sa ɗaya gabas, ɗaya yamma, ɗaya kudu, ɗaya arewa, ma'ana na kusurwa kusurwan gida, ɗaya kuma tsakiyar gida, shikenan yayi. In kuma takarda ɗayan ce ma, shikenan ka rataya a ƙofar gida. Idan ba ka za ka iya rataya a ƙofar gida ba, to binne, insha Allahu rabbi za a fito a yi wa Allah godiya, a yi wa annabi salati, a yi mana addu'a ta gari, alfarmar annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kanzil asrar kun fayakun. Yan uwa masoya manzon Allah, ga wani dafa'in kuma ibadali ne na maganin iska da kuma sihiri. Ana zuwa a samo sassaƙen tsamiya da sassaƙen kuka da sassaƙen ganji. Waƴannan guda uku za a samo su ranar Lahadi. Ba kuma sai lallai a rana ɗaya za ka samo su ba. In ma Lahadin nan ka samu sassaƙen tsamiya, ka rasa sassaƙen kuka, to ka jira wata Lahadin sai ka neme shi inda yake, sai kuma ranar Lahadi mai zuwa ka je ka samo. In ma ranar Lahadin nan ka samu sassaƙen kuka kuma amma ka rasa sassaƙen ganji, shi ma ka lalume shi. Lahadi in ta zo ka je ka nemo shi. A hankula ake haɗa magani. Wani maganin daman zai ɗauki ka tsawon lokaci kafin ka haɗa shi. Wani kuma lokaci ɗaya, rana ɗaya ma sai ka je ka haɗo kayan aikinsa ka zo ka yi. To idan aka samu waɗannan sassaƙen guda uku, sai a zo a rubuta Yasin wal Qur'anil Hakim har zuwa sura ƙafa uku wake-wake. Sai a wanke da ruwa da dama, sai a kawo wannan sassaƙen da aka kawo, sai a ɗan girgije su a wanke, sai a zo a samu makayi mai murfi, sai a zuba wannan sassaƙen guda uku. Wannan rubutu za a wanke shi ne a kan wannan itatuwan sassaƙen nan, sai a rufe ya kwana. Washe gari da sassafe mutum ya zanto da shi, wannan ruwan zai fara karyawa. Da rana ma ka ɗauka ka sha, da dare za ka kwanta bacci ka ɗauka ka sha, ka shafe jikinka ka kwanta. Kai wannan tsawon sati ɗaya za ka fito kai wa Allah godiya, kai wa Annabi salati, in dai dangance da sharrin iska ne da aljanu da kuma sharrin sihiri, za ka yi wa Allah godiya. Alfarmar manzon Allah sallallahu. Wannan ibdal ne kuma dafa'i ne. A ɗauka a je a yi. Ubangiji Allah ya mana jagora, alfarmar Annabi Muhammadu. ‘Yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah. To ga kuma wani jalabi wanda da shi zan rufe da ikon Allah. Ana samo ganyen yaɗiya, ma'ana kunnen yaɗiya guda 100 ba ɗaya. Kowanne ganye a rubuta masa ayar iza waqa'atil waqi'a ƙafa ɗaya tak. Sai a shanya su bushe a inuwa. Idan suka bushe sai a zo a dake, ana barbaɗa wannan gari a abinci ana ci, ko tuwo ko shinkafa, in dai abinci za ka ci, ka barbaɗa shi kamar yaji ka ci. Haka har ka samu ya ƙare, ba sai a rana ɗaya ko a kwana biyu, a'a, kana barbaɗawa dai kana ci iya bin jikinka. Allah wannan ya kama jikinka ka gani. Jalabi ne sosai. Jalabi ne na ci, kuma jalabi ne wanda yake da tasiri sosai. Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah ya ba mu ijaba. Alfarmar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa masoya manzon Allah, to a nan za mu taƙaita kuma sai wani lokaci idan Ubangiji Allah ya so. Ɗan ƙaramin almajirinku ne, ƙolanku, muridinku Muhammad Ibrahim da ke nan Kano Rijiyar Lemo. Almajirin Maulana Sheikh Malam Abba Kuka Dabo, Allah ya ƙara masa yarda, Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.